Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 108 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ni kuma a lokacin har mun gama TP mun koma makaranta, muna semester ƙarshe. Su Asim na da watanni 7 a lokacin, tuna sun fara zama. Karatu ya sa ban ƙara komawa Gusau ba, tafiya ma sau ɗaya na yi. Amma ciwon ta ya tashi har asibiti ta kwanta, muka je muka kwana muka dawo. Ko da yaushe ƙorafin su Umma yaushe zan zo na kawo musu Asim. Sai dai na ce zan zo insha Allahu, makaranta ce ta ɓoye ni. Asadin ne ya ce min Siyama ta samu miji. Lokacin biki zai yi daidai da mun gama jaraba, sai na je. Daga bikin sai na jima a can. Asadi bai taɓa gaya min zai tafi da ni Abuja bayan na gama makaranta. Na fi ma tunanin Gusau zai maida ni da zama. Zan so haka tunda yanzu ba ni da matsala a wajen dangin mijina. Masu matsalar ƙalilan ne. Siyama a garin Gusau ta samu miji, wani likita ne za ta aura. Kuma ba a saka lokaci mai tsayi ba, watanni 4 aka saka. Shirye-shirye ya tashi gadan-gadan, ni ma kuma ina ta shiri na tunda Asadi ya ce zan jima a can. Biki ya rage wata ɗaya muka gama jarabawar ƙarshe, muka yi bye-bye da makaranta, sai jiran sakamako. Asadi ne ya shirya mana tafiye-tafiye a shekarar, ya ce har Daura za mu je. Garin su Tahir da kuma Shinkafi. Tahir an saka mishi rana aure da wata Hauwa'u, 'yar cikin garin Katsina ce. Amma saboda yana gini, shekara aka saka, kuma a garin Katsina zai zauna saboda siyasarsa ta fi ƙarfi a can. Turaren wuta na siya ma Siyama gudunmawa tare da kayan gara na soyoyin dahuwar kaza da sauran kayan gyaran jiki. Mama da kanta ta kira ni tana mun godiya, na ce ba komai. Asadi sai ji yayi kawai 'yan uwansa na cewa na yi musu abin alkhairi. Shi yasa shi ma daidai gwargwado ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Ko sa'ad da Fati sai dai na taimaka musu. Ko Addar Gaya da take ganin mijinta na da hali, bata kama ƙafata a jin daɗi ba. Mijinta ya sani ni yanzu na sha kwana domin mun taɓa haɗuwa kwanaki a gidan Addar Rukayya. Sa Amna na fama da sa Asim. Ba ni kaɗai ba, har ‘'ya'yana abin kallo ne. Da na gaishe shi ya amsa yana ƙara tambaya, Adda ni ce na koma haka? Ta ce ni ce mana, tana ba shi labarin mijina da danginsa. Sai mamaki yake. Dama abin da kake zaton ba zai faru ba shi yake faruwa. Labarin haihuwa ta har a kunnen Sahura da 'yan uwan Salisu tunda na haɗu da ƙanwarsa. Har gidanmu na Samaru da muka zauna suka je suka tambayi maman boy da gaske ne na haifi 'yan biyu, su kuma suka tabbatar musu. Har da ƙarin cewa wai shi ma mijin nawa ya yi haɗari, Allah ne da kwanansa a gaba. Maman Salihu da ke bani labari ta ce sun ce musu da gaske ne. Abinda shi tunda ya yarda ba mai yi sai Allah, suna nan tare da Asiya cikin soyayya, haka suka ce. Ramatu na gaya mun Salisu ya kira ta a waya ya ce ta tura mishi lamba ta. Zai kira ni, ta ce ba za ta tura mishi ba, ni mata aure ce. Sai ya nuna mata haƙuri zai bani. Ta ce ai Hasiya ba ta riƙe ka a ranta ba. Ni kam ina jin labarin sai na ji kamar komai bai faru ba. Sai nake ganin abun kamar almara. Allah sarki rayuwa. Abubakar ne ba ni da labarinsa. Gwara Salisu duk ana tare anguwa ɗaya ce. Sannan in dai zan tuna halin tsaka mai wuyar da na shiga, ba zan manta da Salisu da Abubakar a cikin rayuwata ba. Ƙawayena guda biyu da Asadi ya sani da su, daga Ramatu da ta ƙara haihuwa kwanaki sai Safiya da sanadin makaranta muka ƙulla zumunci. Yayarta ta yi aure Kariya ne mata kara sosai kamar yadda ni ma take min a sha'ani na in ya tashi. Anko wajen kala uku suka fitar, akwai na walima, sai na yinin biki, sai kuma na Sisters Day. Duka kuma Asadi ya siya min, a can kuma aka ɗinka min. Ni ma ta ɓangare na na siyi sababbin mayafai da jaka da takalmi. Sannan na dage da sabaya na ina damawa ni da yara muna sha, ganin tsotson duk ya ƙara tsotse ni. Cikin lokaci na ciko ne ɓulɓul da ni gwanin ban sha'awa. Tun ana saura sati ɗaya na tafi Gusau, motar haya na shiga. Amma Shata Asadi ya tura min kuɗi ya ce in shiga ni da yara saboda kar a matse mu. A ɗakin Umma na sauka kamar yadda mijina ya ce. Sai dai ban san cewa ita ma Sultana ta dawo wajen Umma da zama ba.
Sai da na je na ganta kwance duk ta rame, sai fama take yi da amai. Ashe ciki gare ta kuma yana saka ta laulayi mai zafi. Tana gani na ta fara gulmace gulmace, ƙaƙaro amai da sanabe kala kala. Wai ita mai ciki. Yara ko su Asim tuni suna hannun dangin ubansu, har rububin ɗaukan sa ake. Kusan ni ce baƙuwa ta farko da ta fara sauka, daga ni sai Salaha sai Anti Saddiƙa. Tare da ni aka yi sauran shirye-shiryen. Su Sajida har lokacin ba sa mun magana, in na gaishe su sai sun ga dama suke amsa mun. Ni da Umma kan sai son barka. Bata ƙara nuna min wata tsangwama ba, ballanta na tsana. ‘'Ya'yana ko sun zama abin so a cikin dangi, ni kaina na haɗu da su Salaha da Anti Surayya na shige cikin su. Ban mai da kaina baƙuwa ba. Gyaran kai da ƙunshi da a Gusau na yi su tare da su Anti Surayya. Sultana ta so ta yi amma ba hali, duk da tana babbar ƙawa amarya. Laulayi ya sa ta gaba. Iyayen da take yi da wannan cikin sai wanda ya gani. Tun ballantana da ta gani sai abin ya ƙaru. Ni a ɗakin Umma wannan karan na sauka, na bar ta ɗakin ta da na sauka wancan karan, domin ni ba ta gabana. Sai dai ina gaishe ta kullum da safe ta amsa tana wani yamutsa fuska. Tun kafin na zo dama an yi wa amarya jere, sauran kaya kawai ake kaiwa can gidan. Inna ni dai na nan yanzu jikinta ya ƙi daɗi, yau da lafiya gobe ba lafiya. Mutanen Shinkafi su ma sun iso. Asadi sai ana gobe ɗaurin aure ya iso da yamma, lokacin muna gidan Surayya gabaki ɗayan mu inda ake walima. Sai kira na yi a waya ya ce ya zo bai ganni ba, na ce muna wajen walima. Matsa min yayi sai na dawo tunda su Asim na wajen su Umma sun fara kuka. Ana magariba Anti Saddiƙa ta tuƙo mu. Sultana ce ta rarrafa ta je walima, amma muna dawowa ta ga Asadi sai ta koma ta narke. Daga ta ce can ne yake ciwo sai ta ce nan ne. Ni dariya ma take bani, a raina na ce lalle yarinyar nan bata san ciki da haihuwa ba ne, shi yasa. Washe gari aka ɗaura auren Siyama da angonta Salim. Gida ya cika da mutane kaf ɗinsu ba wacce bata zo ba. Mun sha ankon yinin biki, mun yi kyau gwanin ban sha'awa. Asadin ma ya ci fararen kaya shi da Tayil tunda ya zo masa ɗaurin aure. Abba kuma yana can da baƙinsa. An sha hotuna sai wanda ya gani. Ban tusa kaina ba, sun dai karɓi su Asim suna ta hoto. Ni kuma ina gefe. Sai da Surayya ta jawo ni tana faɗin ni ma ai na zama 'yar family ɗinsu. Mun sha hotuna kuma kowane hoto sai su ce ni ce na cinye domin na yi kyau. Amma fa su Sajida ina shiga suka fita daga hoton, ba kuma wanda ya damu da su. Asadin ma ya yi hoto da 'yan uwansa, Sultana ta sha kwalliyarta har da make up. Sai lafiyawa take a jikin shi suna yin hoto. Salaha ce ta ce ni ma na shiga ai mana. Suka ɗan matsa mana. Da ba don haka ba zan tusa kaina ba. Zuwa la'asar aka yi haramar tafiya da amarya tunda an ci an ƙoshi. Mu ba mu tafi a ranar ba sai washe gari tunda za a yi Sisters Day. Kuma abin ya yi kyau sosai sai wanda ya gani. An ci an sha sai aka ƙara gyara gidan amarya. Muka ba amarya a gida tare da fatan zaman lafiya. Daidai daidai baki suka watse suka bar ni a Gusau. Asad har ya koma Abuja ya ce sai na yi wata a Gusau, in ya zo sai mu je Shinkafi. Umma da ta ji labari ta ce tare za mu je, ita ma ta kwana biyu ba ta je ba. Sannan har Gumu za mu je a kai wa Malam Zakara Asim ne ya gansu, su Asim ya gansu. Jin haka ya ce shi kenan na shirya mu tafi da Umma. Sultana kuma ba halinta ce za ta je tun daga laulayi ga kuma makaranta. Nan muka tafi muka bar ta. Shinkafa muka fara zuwa can na ji abin mamaki ana ta cewa Sultana ta ce ita ma 'yan biyu za ta haifa. Umma ta ce bata sani ba, cikin da bai yi ƙwari ba har an san 'yan biyu za a haifa. Ni kuma a raina sai ni mata fatan Allah ya bata. Ni bata san na gada ba ne iyayensu, amma kakanninsu tagwaye ne, kuma asalin zuri'arsu suna haihuwar tagwaye. Ita kuma Sultana saboda ni take son ta haifi tagwaye, ita ala dole sai ta yi ƙwacen sanda ake ma 'ya'yana ya dawo kan nata. Ni ko a raina na ce iska tana wahalar da mai kayan kara. Kwana 5 muka yi a Shinkafi, daga nan muka wuce Gumi ni da Umma. Na ji daɗin garin Shinkafi sosai, ba inda Umma bata kai ni ba. Sai dai ka ji ana nuna na ana faɗin ni ce mata Abubakar wacce ya aura a ɓoye kafin Sultana. Kuma ba tsangwama ba wulaƙanci. Da za mu taho kuma suka haɗo min da kayan arziki.
Ni alkama suka bani da shinkafar tuwo sai gyaɗa, aya da sauran tarkace suka haɗa masu Asim. Suka ce na riƙa haɗa wa su Asim kunu. Da ganin yadda jikinsu ya fresh da ƙiba, kunun alkama zai karɓe su. A gumma mun samu kyakkyawar tarba. Malam Zakari dama tun zuwanmu na farko na san yana da kirki. Nan ya ta cewa Umma ko ita fa, ganin mu tare kaɗai ya ƙara sanyaya masa rai, ya ta fara'a da murna. Ni kaina ya ta saka mun albarka tare da nasihun zaman duniya. Matansa ma alhamdulillah sun karrama mu. Barin ma Inna Mero, ita Umma mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa, sai sauran matan malam da 'yan uwanta masu aure a garin. Duk mun ziyarce su. A nan dai kwana 4 muka yi muka dawo gida. Daura ne bamu samu zuwa ba. Asadi ya ce na bari in bikin Tahir ya tayi sai mu tafi baki ɗaya. Umma na jin haka ta ce ita ma da farko da ta ji za mu je sai ta ce mu bari sai biki ya matso. Wasa-wasa fa na share watanni 2 da wani abu a garin Gusau, kuma a ɗakin Umma, tunda har lokacin Asadi bai ce min na koma ba. Ni kuma ban gaya masa na gaji da zama ba. Dama kuma ya faɗa min na ɗauki kaya masu yawa tunda zan jima a can. Sai dai jimawar ne ban ɗauka za ta kai watanni haka ba. Sai da na zauna da Umma na ƙara ganin tabbacin abin da Anti Surayya da Asadi ke faɗa min a baya a kanta. Haƙuri, sanin ya kamata da kyakkyawar zuciya. Umma tana da kirki sosai, ba ta da baƙin ciki ko ƙyashi. Na yi mata uzuri ya fi sau 70 tunda na fahimce ta. Na kuma san irin a labari na da yanayin auren mu da ya kasance a matsayinta na uwa. Na tsammaci abin da ya fi haka ma daga ɓangarenta. Tunda ba zama muke mu hira sosai ba, daga gaisuwa sai abin da ba a rasa ba. Maganar sa Asim ma ta faɗa mutum da ni dai tun zuwa na ban san wahalar su ba. Umma ce da mama sai Farida ke wahala da su. Ni kam in suna kuka ne ake kawo min su, sai kuma in za mu kwanta da daddare. Iyaka ta an tashi da safe, masu aikace-aikace sai da rana suke zuwa. Kafin su zo na gama gyara ɓangaren Umma. Tun tana cewa na bari ya ta gaji ta ƙyale ni. Ni na riga na saba da aiki, shi yasa bana iya zama. Hatta abin karyawa da safe ni nakan yi. Har Abba ya sha cin girki na, wani lokacin da rana ne mai aikin kan dafa. Amma har na dare in ya ƙare da na ga Umma za ta ɗora sai na karɓa in dafa mana. Sultana kafin ta koma sai dai ta ci ta kwanta, ita a dole mai laulayin ciki. Alhalin in hira ce da yini tana riƙe da waya ta iya shi. Ta yi wani abu da ya bani mamaki. Tunda ta ga Asadi ya dawo bayan bikin ta miƙe ta nuna ta ji sauƙi. Umma ta ce ya ɗauke ta su koma gidansu. A lokacin ban fahimci abin da take nufi ba sai da ya gama kwanakinsa ya tafi. Tsakanina da shi sai gaisuwa ko tambaya ya yara suke. Ranar da ya koma Abuja ta kwaso kayanta ta dawo Umma wai ba ta son ƙamshin gidan. Sannan komai ta ci sai ta yi amai. Ta bar ta ta zauna kafin Asadi ya dawo. Mamaki ya kama ni, hatta Umma sai da ta fahimce ta, kuma daga haka ta samu Sara. Da ya dawo za ta koma gidanta, yana barin garin za ta dawo wajen Umma. Har sai da Umma ta yi mata fata-fata, ta ce ta zauna gidan mijinta, ba ta son iskanci. In abinci ne za ta riƙa aiko mata da shi. Tunda tana gani ta ji sauƙi har makaranta tana zuwa, ta kuma yini da waya tana chatting, sai ta ga mijinta ya dawo ta narke musu ta koma. Kuma duk saboda kada ya samu sararin keɓewa da ni ne, tunda ina gaban Umma. Ni bata ma sani ba ko yana gari ban cika nuna zalamata a kan shi ba. Wani lokacin ma na fi zama a ɓangaren Innani da rana tunda yanzu jikin Innani ya fara saki. Tafiya ma da ƙyar take yi, ko sandar ma bata cika yawo da ita ba. Yanzu duk hirar Innani babu ita, sai dai ranar da ta yi jikinta da ƙarfi za ta aiko a kawo mata sun ta biye musu tana wasanni. Kuma ni in dai yana gari iyakata da shi mu gaisa, shi ne ma yake kira na a waya yana son ganina. Kuma na san dalili, saboda kada ma ya ritsa ni a ɗaki ya sa ban cika zama ba in ba falon Umma ba, ina ɓangaren Innani tare da Farida ina taya ta kula da Innani. Sau ɗaya ta bai mun magiyar na bishi muka je hotel. Da sunan mun je gidan matar abokinsa. Kuma tunda muka dawo kamar Umma ta fahimci abin da ya faru ban ƙara yarda na bi shi ba. Tunda ni kaina ban taɓa jin labarin a garin Gusau yana da wani aboki ba.
Abokinsa ɗaya ne, shine Tahir, kowa da shi ya san shi. Ko ya min magiya bana biye masa. Zuwansa na ƙarshe ya cewa yayi na koma gidansa na zauna tare da Sultana kafin na koma Zaria. Ba halina ba ne yi masa gaddama, amma na tuna yanda na wulaƙanta a baya da ya kai ni, shi yasa da sauri na ce masa ba za ni ba. Ya bar mata gidanta, ni ma ina jin daɗin zama tare da Umma. Kuma na ce mishi Anty Surayya tana zuwa lokaci bayan lokaci, ita da su Anty Sakina. Tunda bayan bikin Siyama duk na je gidajensu mun ƙara gaisawa. Gidan su Sajida ne ban ƙara marmarin komawa ba. Hatta gidan su Mama na je, ni fa yanzu a Gusau ba inda ban jefa ƙafata ba, domin inda ban je ba ɗaiɗai ne a garin. A lokacin kallo na yi kafin ya ce, "Siye, yanzu ke sanin gari ya fi miki buƙatun mijinki ko? Ni ne fa Asadi ɗinki." Ina maraicewa na ce, "Ka yi haƙuri to, ba haka ba ne. Ka ga ina tare da Umma, kuma na ga kana da wata matar, ba goro ba ne kai." Kallo na yayi kafin ya ce, "Shikenan. Na san abin da kike nufi." Daga haka dai muka yi sallama, ina mishi dariya, shi kuma ya sha kunu.